KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Muna nan ci gaba da karatunmu, wato a nan dai Suratul Baqara, aya ta 40 daidai muka kwana. Nan ne inda za mu tashi yanzu insha Allah. Summa akhassa nida'a li bani Isra'il. Sannan Allah ya keɓe kira na musamman ga Bani Isra'il. Li'annahu a'lamun nasi, dan su sun kai kowa ilimi, zalika waqti, wannan lokacin. Wa qala ya bani Isra'ila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya bani Isra'ila, اذكروا ni'mati allati an'amtu alaykum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila, ya ku ɗiyan bawan Allah, wato mun yi shi ko? Wato, atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Nan ne inda za mu tashi.
Yawa. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace wa nazala fi ulama'ihim, ya sauka game da malaman Yahudu wan Nasara. Wa kanu yaquluna li aqrabaihim al-muslimin, sun kasance suna cewa makusantansu wayanda an musulmi, asbitu ala dini Muhammadin fa innahu haqqun, ku tabbata ga addinin nan na Muhammad, kar ku canza shi, fa innahu haqqun, addinin nan na Muhammad gaskiya ne, to ku ci gaba da yi ne. To yaya kun gane gaskiya na kuna cewa wasu su yi amma ku ba ku yi? Allah ya ce, atamuruna nasa, kuna umarnin mutane bil birri da aikin alheri, bil imani bi Muhammad, kuna cewa su yi imani da Muhammad amma ku ba ku yi. Wa bil hadisi, cikin hadisi, albirru husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'a ko wace iri. To wannan ai kyakkyawan ɗabi'a ne. Suna gaya mutane su yi abin ƙwarai, kun ga kyakkyawan ɗabi'a ne. Abin na wannan min hadisi Annawas bin Sam'an radiyallahu anhu qala, sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an albirri wal ism. Na tambayi Annabi abu biyu naka tambaya, shin me abin ƙwarai kuma me a sabo? Da neme wannan tambaya, faƙala, sai Annabi ya ce, albirru husnul khuluqi, kyakkyawan ɗabi'a ita aka ce ma albirru. Wal ismu, zunubi, ma haka, abin da ya sosa, fi sadrika, cikin kirjinka, amma wa karihta an yattali'a alaihi nasu, kana kyaman mutane su gane shi. Duk abin da ka san kana so cikin kirjinka yana sosa ma kana so kai, amma ba ka son mutanen ƙwarai su gane ka kana yi ne, to sabo. Wa in aftaka nasu wa aftauka, ko mutane sun yi ma fatawa sun ce ma halal na ba halal na ba. Duk abin da ya zama kana so ka yi shi amma mutanen kirki ba ka son su gane ka kana yi ne, to mugun abu na.
Kun ga wannan bayani ne da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam don ya bayyana mana hakikanin abin da aka ce ma abin ƙwarai da abin da a samu. To ku lura da irin wannan. Kun gani kamar yanzu a matashi in yana biɗan mata ya laɓe bakin gidansu, bai son mutumin ƙwarai ya gane wurin nan. Don mutumin ƙwarai ya biyo, in dai mutumin nan, in dai matashin nan yana da addini, bai son ya gane. Shi yasa za ku ga ko da wani mutumin kirki ya bi, sai ku ga duk sun juya gaban su haka, su san mugun abu na suka yi. Wa in abtakan nasu, ko mutane, ko da mutane sun ma fatawa sun ce ya halitta, in dai kana gudun mutanen ƙwarai su gane ka kana yi ne, to mugun abu na. Abin ƙwarai babu wanda ka gudun mutanen ƙwarai su gane yana abin ƙwarai, babu wanda ka gudun wannan. To abin na atamuruna nasa bil birri, kuna umarnin mutane su yi abin ƙwarai, wa tansawna anfusakum, ku kuma kuna manciya da kawunan ku. Haba malamai, ya za ku ce mutane su riƙa abin ƙwarai, kuna ta tafsiri, kuna ta wa'azi, kuna ta karantawa, amma wa tansawna anfusakum, kuna manciya da kawunan ku? Tatrukuna, kuna barin kawunan ku. Wala ta'muruna bihi, ba ku umarnin ta da shi. Wa antum tatluna kitaba, alhali kuna karanta littafin At-Taura. Wa biha alwa'idu ala mukhalafati alqawli al-amala, wato kuma abin nan cikin ta akwai kyacewa ga sabawan magana ga aiki. An kyace ƙwarai cikin Attaura mutum ya yi magana bai aiki da abin da ya faɗa. Afala ta'qiluna su'a fi'likum, ba ku lura ku gane munin aikin ku ba, tarji'una, ku dawo ga gaskiya. Fa jumlatun nisyan wa tansawna anfusakum hiya mahallul istifham al-inkari, ay kaifa yahsulu minkum zalika, ya kuka bari irin wannan na aukuwa gare ku? Kuna koya mutane abin ƙwarai, amma kuna manciya da kawunan ku. Wace irin tabi'a ce wannan? Ai wauta ta yi yawa, ka koya mutane abin ƙwarai, kai ka ƙi yin abin ƙwarai. Wasta'inu bis sabri.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
To, wasta'inu, kuma ku nemi taimako, ai udlubul ma'unata ala umurikum, ku nemi taimakon Allah ga al'amuran ku, bis sabri, da hankuri. Duk abin da kuka so ku yi nasara, to ku sa hankuri ciki. Saboda haka abin da matasa ka yi yanzu bai ba su nasara. Ka dattijo yana ta biɗan kuɗi tun kamin a haihi, abin nan, inna da ta haihe ka tun kamin a haihe ta. Ya taho ya ga tausan ka, ba ka da aiki, ya ɗauko ka ya sa ka cikin sana'a don ka samu abinci. Wai ka kama gaggawa, wai naka za ka yi. Ka yi ƙoƙari ka kwashe mai kuɗi ka ɓoye, wai naka za ka yi. Wace irin tabi'a ce? Ai ba a samun nasara sai da hankuri. Shi ma inda bai yi hankuri ba, ya yi wa da ka yi, halan da yana da wani abu, shi ma in ya yi wa da ka yi. Saboda haka ku nemi taimako, ya ku matasa da sauran jama'a, ga duk abin da kuka yi, ku nemi taimako bis sabri, da yin hankuri. Alhabsu lin nafsi, ku riƙe rayukan ku, ɗaure rayukan ku, ala ma takrahu, ga abin da ba ta so. Ba ta son kaza na aikin wahala, ku daure ku yi aikin wahala don ku samu. Sannan kuma wassalati, ku tsare salloli da kyawu. Afradaha bi dhikri, ya keɓe sallah, ya ce wassala, ta'ziman li sha'aniha, don girmama sha'anin sallah. Wa bil hadisi, a cikin hadisi, kana sallallahu alaihi wasallam idza haddabahu amrun badara ila salah. Manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam idan wani al'amari ya dame shi, sai shi gaggawa ya kabarta sallah. Maganin damuwa kowace iri ita ce sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Annabi in damuwa ta dame shi, da ya samu wata matsala da ta dame, sai shi sauri ya ce Allahu akbar. To duk wanda ka yi haka nan yana yawaita sallah, duk ya samu matsala sai shi ƙoƙari ya koma ga Allah. Don yin sallah ma'anarsa dawowa ga Allah sallallahu subhanahu wata'ala, shine ma'anar yin sallah. To in dai mutum na yin haka nan, duk matsalar ta dame shi, Allah zai ba shi mahita, kowace irin matsala ce. Alkhitabu lil yahudi, Allah yana magana da Yahudawa cewa su yi hankuri su riƙa sallah. Yana magana da su lamma aqahum anil imani sharaf, lokacin da abin nan, son girma Wa hubbur riyasa, da son sarauta, ya hana musu imani. Fa umiru bis sabri, aka umarce su yi hankuri. Wa huwa sawmu, na farko su yi azumi, li'annahu yukassiru shahawa, dan azumi yana kalle sha'awa. Aw bis sabri lugawi, ko kuma su yi hankuri na luga, alladhi huwa habsun nafsi an makari, wanda shine riƙe rai a hana ta yin abin kyama, hatta tanjaha bil maqsudi, har ta samu nasara ga abin da ake nufi. Wa salati, da kuma sallah, li'anna turisul khushu'a, don tana gadar da tsoron Allah ita sallah. Wa tanfi al-kibra, tana kore girman kai. Saboda haka shi yasa aka so ga abin nan kowa wato yawaita sallah tun yara suna ƙanana, ana so su yawaita sa su sallah don ta zama jikinsu, don tana gadar da tsoron Allah, tana kore girman kai. Wa innaha, ita sallah, la kabiratu, wallahi tana da girma ƙwarai, ai thaqilatun, tana da al'amarin, tana da nauyi, illa ala khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah, as-sakinina ila da'a, wa'anda ke natsuwa ga da'a, to su kaɗai ne abba su jin wuyar sallah. Amma sallah duk wanda bai da imani jin wuyarta ya kai. Amma ala khashi'ina, illa ala khashi'ina, sai ga masu tsoron Allah, su ba su jin wuyarta. Alladhina yazunnuna annahum mulaqu.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Su abin nan alkhashi'ina su ne alladhina yazunnuna, wa'anda suke tabbatawa, domin zanna in ta zo bayan anna ma'anarta tabbatawa, ay yuqinuna. Alladhina yazunnuna annahum, ay alladhina yuqinuna annahum mulaqu rabbihim, wa'anda suka tabbatar da cewa su za su haɗu da Allah ubangijin su bil ba'si, wa annahum ilaihi raji'una, kuma su wuri ne za a dawo da su bil akhirah, ranar lahira, wa yujazihim, sai ya saka musu. To mutanen da ka irin wanga tunani, to za su iya tsare sallah da kyau. Saboda haka ku riƙa irin wannan tunani, yana taimakawa. Ka riƙa tunani abin ga da kake yi wa duniyar ga da muke za ta gushe, za ta gushe ita duniyar, mu kuma mu gushe, ita ta gushe, mu ma mu gushe. Sannan duk a haɗu ranar lahira a saka kowa da abin da ya aikata. To kowa ka yawaita tuna wannan, to da izinin Allah za ka ga ya tsare sallah da kyawu. Summa karrara nida'a li bani Isra'ila, sannan ya sake maimaita kira ga bani Isra'ila, tazkiran lahum bin ni'mati sabiqa, don tuna musu ni'imar can da ta gabata, allati an'ama Allahu ala aba'ihim, wadda Allah ya ni'ima da ita ga babanninsu. Wa qala ya bani Isra'ila zkuru.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'ila, ya ku ɗiyan bawan Allah, uzkuru ni'amati, ku tuna ni'imata, allati an'amtu alaikum, wadda ni ni'ima da ita gare ku. Na yi muku ni'ima ba, to ku yi godiya. Ku tuna da ni'imata, bi shukru alaiha, shine ku yi godiya akan ta, bi da'ati. In Allah ya baka, to yi mai godiya. In ya baka lahiya, abin da a godiya da lahiyar da ya baka, kai ta bauta mai da lahiyar. Ka tuna cewa wata rana za a waye gari baka da lahiyar, to yi amfani da lahiyar. In ya baka kuɗi, yi ƙoƙari ka yi bauta wadda aka yi da kuɗin nan, wadda aka yi da kuɗi. In ya baka mulki, yi ƙoƙari ka yi bauta wadda ba a iya yin ta sai da mulkin na aka yi. To sanda yake gare ka, yi ƙoƙari ka yi ibada da wannan mulki, shine godiya, domin wata rana zai canza zuwa ga wani ba gare ka ba. Duk abin da kun ka gani na ni'ima da lahiya da ƙarfi, duka babu wanda ka tabbata wa in dai duniya na, duka babu wanda ka tabbata. Kurciya wannan da kuka ganin kuna da ita, kuna ganin kuna yara, ba ta tabbata. Kowan ku ya dibi baba na ya gani, wanda duk kake yaro yanzu ya yi zama haka. Amma ni'imar duniya ta ba ta tabbata, ta canza. Yadda kake ɗin nan ya yi zama haka nan, yanzu ko ka ga wanda ya koma, to wanda ya koma nan kai ma za ka juya ka koma can. In magana kuɗi na haka ne, in magana mulki na haka ne, in magana shugabanci na haka. Da abin yana tabbata ga mutanen farko, da bai kawo ga mutanen yanzu ba. Inda yana tabbata ga wanda an ka fara ba, duk ba a canza mai, da bai kawo ga yanzu na yanzu ko da suka tawa babu.
Wayanda a riƙe da shi suna nan riƙe da shi. Saboda haka ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku, ku gode ma ni'imar Allah subhanahu wata'ala, ku yi ta ibada gwargwadon iyawa. Kun ga yadda kuke ga, akwai ranar da za a waye gari ba ku iya samun damar da kuke da ita. Yanzu wasu mutane na can wa duka taguwarsu daga sama har ƙasa ta sharɓe da zuwa, kuma kwasa suke ɗauke da ita suna ta tsara, kuma jin daɗi na suka yi, abinci na suka biɗa. Don wani na can shi na da irin ƙarfin yana da kwasan bai samu ya ɗauka ta aiki ba. To ku dibi irin wannan, sai ku dibi yadda kuke ga ku zaune cikin inuwa, ga inuwa, ga AC. Kuna shan daɗin ku kamar ba kuna ba. To ku yi mai godiya ga wayannan abubuwa da ya muku, ku gode mai. Wato ni'imar duniya canji ta kai, wata rana za ku tuna da irin wannan lokaci da kuke ciki, kuna so ne, ya zan ya yi muku nesa ko kuma ya kunce. To a yi godiya ga Allah ga ni'imar da Allah ya ba su, a sanda duk ya baka to yi mai ibada da abin nan da ya baka. Wa anni faddaltukum, ni fa ni na fifita ku, faddaltu aba'akum, na fifita babannin ku, alal alamina, ga mutanen zamanin su, alimi zamanihi, wato halittun zamanin su. Aw fuddilu, ko kuma an fifita su bi an bu'itha minhum abin nan rusulan, an aiko manzanni da yawa cikin su, kama fi suratul ma'ida, kama wanda ke cikin suratul ma'ida. Wa idh qala Musa li qaumihi, ka ambata sadda Musa ya ce wa mutane ne, ya qaumi, ya ku mutane na, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya gare ku, iz ja'ala fikum anbiya, a lokacin da ya sanya annabawa da yawa cikin ku. Wa ja'alakum mulukan, ya sanya ku kuka zama sarakuna. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min alamin, ya ba ku adadin manzanni da yawa waɗanda bai ba kowa su ba cikin alami na cikin halittu. Mutanen da aka aiko manzanni annabawa daban-daban cikin Bani Isra'ila sun yi na kowace jama'a yawa. Tunda kun san wancan hadisin mai rauni, amma an ce matani ne ingantacce na. Sanadi ne adda rauni, amma matani ne ingantacce na. Ulama'u ummati ka anbiya'i bani Isra'il. Malaman al'ummata haka suke kamar annabawan Bani Isra'ila. Kun ga annabawan Bani Isra'ila, da mutum ya tafi ya yi karatu wani wuri, sai ya zama annabi kenan. Da ya iya karatu, yana iya karantawa, ya zama annabi. Shi yasa kuka ga da mai ɗaukar sanda Annabi Musa, abin nan, Kalibu, da mai ɗaukar buta Annabi Musa Yushau, duka kowa ya zama annabi. Ya zo makaranta ya yi karatu, da ka iya ka zama annabi. Shi yasa malaman wannan al'umma, aikin duk da annabawan Bani Isra'ila ka yi, su ma shi suke yi. Aikin su wa'azi da karantarwa. Malaman al'umma annabi, babu annabi baya ne, amma dai matsayinsu kamar matsayin annabawan Bani Isra'ila. An ba su annabawa da yawa, da yawa suke da annabawa a cikinsu. Allah ya ce, to wannan ni'ima ce babba. Kawai a to a ƙidaya gidanku, a ce gidanku, abin nan, malamai sun yawa gidanku, wannan ni'ima ce. Kamar wadda a to gidanku a ce masu kuɗi sun yawa gidanku, wannan ni'ima ce. A to gidanku a ce masu ƙarfi sun yawa gidanku, wannan ni'ima ce, da dai sauran abubuwa. To kowace ni'ima a yi godiya ga Allah da ni'imar nan ga abin da ya kamata a yi. Wannan shi ne hikima. Wattaqu yawman.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة، ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Wattaqu yawman, kuma ya ku jama'a, ku ji tsoron wani yini, ya ku Bani Isra'ila, ya ku jama'a baki ɗaya, ku ji tsoron yawman, wani yini, la tujzi fihi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta iya kare komi ga wata rai ciki ne. Ranar kiyama ɗaya haka nan, mutum na tsaye ana ta bugun uba ne, amma kuma bai iya cewa komi. Huwa yawmul qiyama, shine ranar kiyama. Wala yuqbalu minha shafa'atu, ba a karɓar ceto gare ta, bil ya'i wa bi qira'atin wala tuqbalu.
Ai laisa laha shafa'atu wa yuqbal, babu wata rai da adda ceto balle a karɓi cetonta. A don haka da kansu suke faɗa, fa malana min shafi'i, yanzu ba mu da mai ceto. Eh, ba ku da. Wala yu'khadhu minha adalun, kuma ba a karɓar fansa, fida. Ba a cewa mutum bari a mai tara ya biya don ya tsere ma azaba, ba a cewa haka. Babu ceto mai tahowa ya cece ka ya ce a raga mawa ne nauna ɗan abin nan ɗan jam'iyyar muna, ba mai tahowa ya ce haka. Kuma sannan ba mai cewa to a yi mai tara ya biya, babu tara kuma. Wala hum yunsaruna, ko ba za a taimake su ba, ay yumna'una min azab. Alaihi salatu wassalam, ana magana da su bima an'ama ala abaihim, da abin da Allah ya yi ni'ima da shi ga babanninsu. Allah na magana kai ku uwayenku ba mu yi musu kaza ba, ba mu yi musu kaza ba. Wanda ya mutunta ubanka, inda ya da kake ba bawa ba, ya kamata ka mutunta shi. Duk wanda ya mutunta babanka, inda ya da kake ba bawa ba, ya kamata ka mutunta shi kai ma, tunda ya mutunta babanka. To Allah na gaya musu ni'imar da yawa babanninsu, tadhkiran lahum, don tunatarwa gare su, bi ni'matillahi ta'ala, ga ni'imar da Allah ya yi musu, bai walakanta uwayensu wa'anda aka yi to balle su su walakanta dokoki ne yanzu. Idan haka yana tunatar da su li yu'minu, don su yi imani. Min ali fir'auna, ka ambata sadda muka tsirar da ku daga fir'auna da jama'a ta yi, yasumunakum, suna ɗanɗana muku, ay yudhiqunakum su al'adabi, suna ɗanɗana muku azaba mai muni, ashaddahu, azaba wanda take mai muni, su al'adabi. Wal jumla fi yasumunakum su al'adabi, wato abin nan halin min damiri najjaynakum, ay najjaynakum min su'il azab. Yadhabbihuna abna'akum, suna yanke ɗiyanku maza, bayanan lima qablahu, wato su'ul azabi ita ce yuzabbihuna abna'akum, suna yanke ɗiyanku maza. Ku diba ku ga abubuwan da aka yi, kan ɗaya mutum ya musulunta, a gaba gare a kama ɗiya ne maza duk a yanke su gaba ɗaya gaba gare shi, don ɗai ya ce ya musulunta. Haka aka yi taiwa musulmi, ana ta yi musu irin wannan kashin gilla. Amma ku sani, wannan bai hana ci gaba addini ba. Saboda haka shi addini addinin Allah na, illa dai Allah da gangan ya shata jarrabawa irin wannan ga bayi ne musulmi, amma ba wai don a kashe addini. Wannan bai kashe addini, amma dai yana cutar da addini, amma bai kashe addini. Mana suna ɗanɗana muku abin nan su al'azabi, shi mummuna azaba, yuzabbihuna abna'akum, suna yanke ɗiyanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna rayar da ɗiyanku mata, fala yaqtulunahunna, ba su kashe su, yastabquhunna ahya'a, suna barin su da rayuwa. Li qawli ba'd kahanati lahu, don magana sashen bokaye ga Fir'auna, inna mauludan yuladu fi bani Isra'ila, lalle wani ɗa da za a haifa, za a haife shi cikin bani Isra'ila, ya kuna sababan lidhahabi mulkika, zai zama sanadiyya ga gushewar mulkinka. Wannan magana da bokaye suka faɗa ma Fir'auna cewa za a haifi wani yaro nan gaba zai zama sanadiyar gushewar mulkin Fir'auna, wannan shi yasa Fir'auna ya ɗauki mataki yana ta kakkashe ɗiyan musulmi, yana ta kakkashe ɗiyan musulmi don wannan dalili. Abin da ya kamata ku ƙara lura da shi, a musulmin da sun sha wahala ƙwarai, amma kuma ba musuluncin bai mutu ba. To ko yanzu ina shaida muku, duk wahalar da aka sha, musulunci bai mutu ba ko yanzu. Amma dai wa masu yi ne suna iya abin da ana iya jarraba su, kuma abin da ka kawo jarrabawa ta yi girma ƙwarai rashin yin karatu addini, ana bautawa Allah ba daidai ba, kulawar da ya kamata mutum ya samu ba zai same ta ba don bai yi ibada da za a ba shi ita ba. To amma in dai mutane suka koyi addini da kyau, suka bauta wa Allah da kyau, to darasin mu na jiya ya ce aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika da alƙawari na, ku bauta min da kyau, ni ko in cika da alƙawarin ku, in kare ku da kyau, in ba ku rahamata. Saboda haka ba ka iya bauta wa Allah da kyau sai ka koyi wanda aka bauta masa. Don haka a yi ta ƙoƙari a yi ta koyon karatu. Kar ka ga tsohonka, baban Abubakar Sadiq, Malam Abu Kuhafa, wato ko da ya musulunta Abubakar Sadiq, ko da ya musulunta Abubakar Sadiq yana da shekara wajen 50 da wani abu. To kuma Ga baba ne ya musulunta, yana da wajen shekara 70 da wani abu, amma gaban manzo Allah yake zaune. Kullum manzo Allah ya taho ya daga ido ne, dattijo da ya gani makaranta. Har nan manzo Allah ya kasa hankuri, ya ce kai ku da shi a kusan mai da farin gashin nan. Dan cikin yara shi dai an da gashi fari kama balbela cikin kaji. Ya ce a a yi mai aski. Kun ga wato haka aka so kowane mutum ya lizimci makaranta. Shi karatu musamman na addini bai karewa, ba kamar karatun zamani na wanda na bidan kuɗi, wanda in ka kai wani lokaci ko ka yi shi ko bi ba ka samu, dan da ƙarfi aka yi. Amma karatun addini bauta Allah aka yi da shi. Saboda haka ku yi ta koyon addinin ku, kada ku yi wasa. Koyon addini da kyau shi ka kawo mahita. Bokaye da kuma gani suna nan cikin suna shiga cikin mutane. Yanzu ma sun gane mutane sun fuskanci addini, sahun gaba suka zama. Bokaye sai su shige sahun gaba kamar su ne sun kai kowa imani. To bokaye kuma mugun abu na suna sun kasa Fir'auna yana kashe musulmi haka, cewa wani yaro za a yi wai nan gaba. Aljannunsu sun ka faɗa musu, masana tarihi suka gaya musu cewa Musa cikin Bani Isra'ila za a haihe shi. Allah da iko ne, Fir'auna na kashe ɗiyan mutane, an ka haihi Musa, Fir'auna ya to ya ɗauke shi ya kai shi gida ne, shi ya reni ne har ya girma ya kashe Fir'auna. Eh, Allah abin da duk kun kaga bai tashi ba. Fir'auna ka bai dan Musa ya kashe, sai Allah ya ce Musa, Fir'auna ya ɗauka ya yi reno ne. Kowa bai bari ya taba shi, shi bai taba shi, bai bari kowa ya taba shi, har ya girma ya kashe shi. Wa bi zalikum al'azaba, cikin wannan azaba, Awal inja'u, ko wannan tserawa da an kai muku daga sharrin Fir'auna, bala wato akwai abin nan jarrabawa, ibtila, aw in'am, ko akwai ni'ima ga tserar da kuwa, min rabbikum azim, ni'ima wadda take mai girma daga Ubangiji. Wa idh faraqna bikum al-bahra.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Sannan kada ka yi alfahari da kowa, ka yi alfahari da Allah kawai. Kar ka yi takama da kowa. Duk abin da ka yi takama da shi in ba Allah ba ne, yana yiwa ya zama sanadiyar halakarka. Mutane da yawa sun kai alfahari da kuɗi kamar Ƙaruna, ai kuɗi sun ka kashe shi. Wani babban mutum ya yi takama da ilimi, suna ne ka abin nan Bil'am, ai ilimi ya kashe shi. Fir'auna ya yi takama da mulki, ai mulki ya kashe. Allah ya ce wadkuru, wadkuru, ku tuna, idh faraqana bikum al-bahra, lokacin da muka tsage muku gurbi, ai bi sababikum al-bahra, saboda ku muka tsage gurbi, hatta da khaltumu, kun ka shige shi, haribina min aduwikum, kuna masu gudu daga makiyan. Fir'auna ya biyo su zai kashe su. Suna zaune bakin ruwa suna tattaunawa da Annabi Musa, sai ga Fir'auna da tawaga ta. Qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutanen Musa suka ce an gama da mu, za a riske mu nan wuri, babu da hanyar da za mu bi mu tsere wa Fir'auna, ruwan ga kuma ruwa na babu hanya cikin su. Inna lamudrakuna. Qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Sai Musa ya ce ko alama Fir'auna ba zai iske mana ba. To in bai iske mu, ina za mu bi? Ya ce mi ruwan bai da iske mana. Imani kenan, in Allah ya ce maka zai tsere da kai, kakka ga an sa ka tsakiya ka ce an gama da ni. In dai Allah na ya ce zai tsere da kai, ba tsakiya ba, ko cikin akwati an kasa kai na iya sheka. Fir'auna na matsowa, sai Allah ya ce Musa ya sa sanda ta yi gurbi, ya buge, sai ya tsage. Musa ya shiga, Fir'auna na kallo da shi da mutane ne suna kallon Musa da jama'a su. Sai da Musa ya kai tsakiyar gurbi. Na farko mutanen Musa na farko, Musa shi a baya duka ya sa jama'a ta gaba. Mutanen farko sun fara taka tudu, sai shi ko Fir'auna sai ya ga tunda an fara taka tudu, bare ya shigo. Shi ko Fir'auna sai ya shigo. Mutum na ƙarshe cikin mutanen Musa yana hawan tudu, Fir'auna shi ko yana kawo tsakiya. A yana kawowa tsakiya, Allah ya ce wa aghraqna ala Fir'auna, sai muka noce Fir'auna da mutane ne, Qaumu kuma abu mutane ne tare da shi. Wa antum tanzuruna ila dibaqil bahr alayhi. Ko musulmi mutanen Musa, kuna kallon yadda gulbi ka rufe Fir'auna, yadda gulbi ka juyawa ya tallabi mutum, ya yi bisa da shi, ya yi ƙasa da shi cikin walwali har ya gama da suwa. Kun gani, Fir'auna shi ya yi takama da ruwa. Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Wannan gulabe tana gudana na karkashi na, ba ku gani? Ku je ku awala tubsirun, ba ku gwada mutane cewa babban mai mulki nake, har da gulbi ƙarƙashin gidana ya kafi. Kun ga yana takama da shi, to gulbin nan da ya takama da shi, shi ya kashe shi. Da ya gama da kala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Yace yanzu kan na imani yadda abin yake, babu abin bauta sai Allah guda, alladhi amana bihi banu isra'ila, wanda banu isra'ila suka yi imani da shi. Allah wa ana minal muslimin, na zama musulmi yau. Allah ya ce ala ana ka gama yawo yanzu. Kun ga gashi yana kyallowa cikin ruwan gada ya alfahari da su. Kakka yi alfahari da kowa, kakka yi alfahari da kowa. Duk wanda ka yi alfahari da shi ba Allah ba, yana yiwa abin nan ya koma haitina gare ka ko mene ne. Allah ya kare. Wa iz wa'adna Musa.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Kuma ku tuna iz wa'adna bil alifi wa dunaha wa'adna. Wadhkuru, ku tuna, iz wa'adna Musa 40 laila, lokacin da muka wa Musa alƙawarin kwana 40, nu'tihi inda inqida'iha at-taurata, muka ce za mu ba shi littafin at-taura idan wato alƙawarin nan da muka ɗiba da shi na 40 laila ya ƙare, to za mu ba shi littafi li ta'amalu bihi da biha, don ku yi aiki da at-taura in mun ba shi. Summa takhadtumul ijla, sannan kuka riƙe ɗan maraƙi, alladhi sagahu lakum Samiri, wanda Samiri ya saka muku. Duk mutum da kaga ya tara mutane, akwai munafikai cikin su. Samiri Musa ya amince mai saboda irin da'a da yaka nuna wa bayyana, ashe munafikin Allah na, Musa bai sani ba. Annabawa ba su san gaibi ba, annabawa ba su san gaibi ba. Allah ɗaya ya san abin da an gaibi, annabawa ba su san gaibi ba. Saboda haka Musa ya amince ma Samiri ɗin nan. Amma Samiri ɗin nan, bayan Musa ya taya wajen karɓar littafi, abin da ya faru ga Annabi Musa, Allah ya masa alkawari zai ba shi littafi 30 yawman, kwana 30, amma ya yi azumi 30. Saboda shi azumi wato yana da muhimmanci, ko damuwa ta dame ka, ka jera azumi jere, inda ka yi shi saboda Allah, ka yi addu'a, Allah na ansa. To Allah na so ya gana da Musa, ya ba shi kwana 30. To da kwana 30 sun ka cika, sai Musa ya rena baki ne, ya ji baki ne ya yi wari, sai ya ga bai yiwa in yi magana da Allah da baki mai wari. Sai ya ce a kawo mai ya samu asawaki, don shi ɗaya yake ba tare da kowa ba. Sai ya goge baki ne, sai Allah ya ƙara mai kwana 10 suka zama 40. To kwanan nan 10 da aka ƙara mai, sai Samiri cikinsu ya ce, tun da kun ga Musa, Musa bai saba alƙawari, kwana 30 ya ce mana zai ya dawo. Tun da kun ga ya wuce kwana 30, to ya mutu. To in ya mutu, ba a tsaye da su ga addinin da ya aza su bisa gare. Sai ya ce, bari in saƙa muku wani ɗan maraƙi. Sai ya ƙera musu wani ɗan maraƙi, sai suka kama bauta mai. Shi na ya ce Allah abin nan, summa takhadtumul ijla, sannan kun ka ɗan maraƙi, alladhi sagahu lakum Samiri, wanda Samiri ya ƙera muku, min ba'dihi, bayan tahiyyar Musa, ai ba'da zahabihi ila mi'adina, bayan Musa ya tafi zuwa ga alƙawari. Wa antum zalimuna bi ittikhazihi, kuna azzalumai da kun riƙe wani abin bauta wanda ba Allah ba, li wad'ikum al-ibadati fi ghairi mahalliha, saboda kun aza ibada inda bai dace ba, domin ɗan maraƙi bai cancanta ya zama Allah ba. Summa afawna ankum, sannan muka yi muku rangwame, ai mahawna dhunubakum, mun ka shahe zunubanku, mun ka yahe, min ba'da zalika al-ittikhaz, bayan da ku ga wannan ɗan maraƙi.
La'allakum tashkuruna ni'matana alaikum, don ku yi godiya ga ni'imar mu gare ku. Dan idan mutum ya yi maka laifi, wato idan ka yahe mai, in dai wanda ya san mutunci na, zai yi godiya. Saboda haka aka ce an yahe ma Bani Isra'ila bautar ɗan maraƙin da sun kai, wato don su yi godiya. Wa idh atayna Musa alkitaba.
وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idh atayna Musa alkitaba, Allah ya ce kuma ka tuna lokacin da muka ba Musa littafin Attaura. To bayan dai duk an gama wannan abin da ake yi, Musa ya anso littafin, kuma gashi ne ya dawo. To ka ambata sadda muka ba Musa littafin Attaura wal furqana, ita Attaura mai rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, a gaba tafsiri wa wal furqana. Wato wa idh atayna Musa alkitaba al furqana, wato alfariqu baina haqqi wal batil, wanda take rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, wal halal wal haram, wanda take rarrabewa tsakanin halal da haram. Mun ba Musa littafi ya kawo muku ku karanta ku yi aiki, la'allakum tahtaduna bihi, don ku shiryu da sanadiyar wannan littafi, min dalali, ga barin bata. Domin duk wanda ya riƙe littafi, in dai ya riƙe shi da kyawu, to da izinin Allah ba zai bace ba. Don littafi Allah, in dai Allah ya saukar da littafi, kowane littafi shari'a ne. Kowane littafi wanda Allah ya saukar shari'a ne. Saboda haka duk littafin da Allah ya saukar ga lokacin da ya ce a yi ibada da shi wannan lokaci, to duk wanda ya riƙe shi ba tare da an karkatar da shi ba, to ya riƙe hanyar shari'a. Wa idh qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Wato duk waɗanga ayyukan Bani Isra'ila na na rashin gaskiya da sun kawa Musa, sun wahal da annabin ma, Annabi Musa. Sayyidina Musa ya wahala zama ne da Bani Isra'ila, wato mutane ne masharrantan mutane. Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi, ka ambata sadda Musa ya ce wa mutane ne, alladhina abadul ijla, wa'anda suka bauta wa ɗan maraki, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtu anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunan. Yaushe? Bittikhadikum al-ijla, don kun riƙe ɗan maraki ilaha, abin bauta. Kun zalunci kawunan da kun ka riƙe ɗan maraki ya zama abin bauta. Wannan zalunci na, kun zalunci kawunan. Duk wanda ya bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, to ya zalunci kai ne, domin ba kowa ya zalunta ba, kai ne ya zalunta. Wanda ya yi alheri ko kai ne ya taimaka, wanda duk ya yi shiri kuma kai ne ya cuta. To Allah ya ce wa idh qala Musa liqaumihi alladhina abadul ijla, ka ambata sadda Musa ya ce wa mutane ne waɗanda suka bauta ɗan maraki, ya qaumi, ya ku mutane na, annakum zalamtu anfusakum, lalle ku kun zalunci kawunan ku, bittikhadikum al-ijla ilaha, da kun ka riƙi ɗan maraki abin bauta. Ɗan maraki ba abin bauta na. Fatubu ila bari'ikum, ku tuba ga Allah wanda ya kage halitta ku, ai khaliqukum, wanda ya halicce ku, ku tuba gare min ibadati, ga bautar ɗan maraƙin nan ku bari. To matsala inda take ba kamar wanda muke ba yanzu. Kun ga mu in kayan laifi kawai sai ka je ka yi nafila raka'a biyu, ka daga hannuwanka ka roƙi Allah gafara, ka yi istighfari, an yahi. To su ba haka nan na ba. Sai ya ce musu ga yadda za ku yi ku tuba: faqatulu anfusakum, ku kashe kawunan. Ai li yaqtula bari'u minkum al-mujrima, wanda bai yi laifi ba to ya kashe mai laifi, shi ya tuba. Kun ga tuba su wahala gare ta. Zalikumul qatl, wannan kashewar, khairul lakum inda bari'ikum, shi yayi alheri wajen Ubangiji. Fa waffaqakum li fi'li zalika, kuma yayi muku muwafaqa kun ka aikata wannan. Wa arsala alaikum sahabatan sauda, ya aiko muku girgije mai baki, li alla yubsira ba'dukum ba'dan fa yarhamu, don kada sashen ku ya ga sashi, Tausaya mai. Ranar da za su tuba, sai an ka ce masu laihi su koma gehe, marasa laihi su koma gehe. Su wayanda ba su yi laihi ba, an ka ba su takuba, an ka ce su shigo cikin taron nan na masu laihi su yi ta sara, wanda da an ka sare in ya mutu an karɓi tuba ce, wanda kuma ba a sare ba shi kenan, ka kowa ya daga. Kana ji ana rabka ma takobi ga jiki ba ka daga. Tuba su kenan, haka tuba su kenan. Yi wato abin nan, sai da haka Bani Isra'ila lallallan ba ta yi musu. Saboda haka Allah ya ba su wannan umarni, sai aka kawo girgije don kawo wani ya ga tausan wani, ya tau zuwa sara ya ga uba ne na, ya kasa sare shi, sai an kai hadari ran ya yi duhun duhun. Ka tausaya mana Allah, ka anshi tubanmu, ka raba mu da sabonka da sha'awa ta, ka ƙara mana imani da lahiya da ibadarka da ikhlasi, ka ba mu kariya da tsaronka, ya tawwabur rahim. Mun tuba ka yahe mu, ka zaunar da jihar mu lahiya, ya tawwabur rahim. Mun tuba ka yahe mu, ka zaunar da ƙasar mu lahiya da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka. Wa in qultum.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wancan abin da aka faɗa ba shi ɗaya ne ta'annatin Bani Isra'ila ba. Allah ya ce, wadhkuru, kuma ku tuna, idh qultum, sanda kuka ce wa Annabi Musa, wa qad kharajtum ma'a Musa, kun hito tare da Musa, lita'tadiru, don ku kawo uzuri, ila Allah, daga Allah, min ibadatil ijli, ga bautar dan maraki. Wa sami'tum kalamahu, kun ka ji maganar Allah, ya Musa lan nu'mina laka, Musa mu ba mu imani da kai, hatta nara Allah. Musa, wane naka magana? Ya ce Allah na. Sun ka ce to magana ya hito magana in kana son mai yarda. Ku ji wannan ta'addanci. Lan nu'mina laka hatta nara Allah, sai mun ga Allah. Wa qultum zalika jaharatan, kun ka wadi wannan bayyane ayana, wato magana ayana, ko wato kun ka wadi wannan magana ayanan bayyane, aw hatta narahu ayanan, ko ba mu imani da kai sai mun gane bayyane. Fa akhazatu musa'iqatu, sai tsawa ta kama su, asaya wata tsawa, fa mutu, sai kun ka mutu. Wa antum tanzuruna ma halla bikum, kuna ganin bala'in da ka sauka gare ku lokacin mutuwa. Kun san wannan shine abin da Suratul A'raf ta ce, wa khatara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina hatta idza akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin wa katub lana fi hadhihi ad-dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayk. To kun gani wannan, wato dattijawansu haka suke, sun ka ce ba su yadda Musa ya yi magana da Allah ya ansa littafi ba, sai ya ce to su zaɓa mai dattijawan da sun ka yadda da su, mutanen kirki su 70, ya taho da su don ya tayo da su su gani. To wai da yake dattijawan Bani Isra'ila na da sun ka tai sun ka gani, sai suka ce, Musa, wani naka magana? Ya ce Allah. Suka ce to ba mai yadda da shi ba, ba mai yadda da shi ba, ya yi to magana, ya yi to magana inda Allah
jaharatan.
Ya yi to jaharatan magana ga fili. Dattijawan kenan, domin kuka zato da yaran su. Dattijawan kenan sun kawo Annabi Musa wanga abu. To bayan Allah ya hushi sai ya kashe su, sai Musa ya tashi tsaye yana ta kuka. Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, yanzu bautar ɗan maraƙin gaba mu mun kai shi ba, wawaye mu sun kai shi, saboda wannan laihi Allah za ka kashe mu. In hiya illa fitnatu, wannan ba komai ba ne, hitina ce da ka jarrabe mu da ita. Tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha, anta waliyuna faghfir lana warhamna. Sai Allah ya tashe su. To kaga kai ma in ka samu matsala, samu wuri mai kyau ka ƙawata, kai ta sallah kana kuka, da izinin Allah kana samun mahita. Da izinin Allah kana samun mahita. Ba wai ka tsaya kana ta maganganu, wani bai min kaza, kai ta batun wani.
Man misaluka ya ibna Adam, wa misalin ka ya kai dan Adam, mata shi'ta, duk sanda ka ga dama, tadahharta wa dakhalta ala rabbik, sai kai alwala kawai ka shiga wajen Ubangijinka. Duk sanda ka ga matsala ce a kawo buta, kai alwala ne ka tashi kai kabbara, ka shiga ka kama magana da Ubangijinka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai nika bauta gare shi, kuma kai kaɗai nika bi da taimakonka. Kai ta faɗa mai haka, ya san kuma da gaske ka kai, da ya san da gaskiya ka kai ba da wasa ba, ka gani. Kun misala sabi idza sa'ada abawaihi shay'an wa mana qa'ada yabki. Ka zama kamar yaro ƙarami, in yana son abu ga uwaye ne guda biyu, ya to sun ka hana mai, sai shi zaune ya ta kuka, ya ta kuka, su kore ya tahi, su kore ya tahi, ya dawo. Sai to ta dai ba da halinka ba, sai su bashi. To ka zama kamar yaro tsakaninka da Ubangiji. In matsala ta dame ka, ba wani za ka wa kuka ba. Shige gida ka kulle, kai ta rauka mai kuka, ko ba ka yi addu'a ba, ya ko zaune kai kuka, kai ta kuka, kai ta kuka, ka gani. Yanzu kana ganin abin da ya dame ka an baka mafita. Allah ya gafarta mana. Thumma ba'asnakum min ba'di mautikum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Thumma ba'asnakum, sannan muka tayar da ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwa, wato bayan sun mutu da Musa ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, yana sallah, yana ta kuka. Allah ya ce summa ba'asnakum, sai muka tashe ku daga mutuwa, min ba'di mautikum, bayan mutuwa, la'allakum tashkuruna ni'matana bidhalika, don ku gode mana ni'imata ga wannan. Wa dhallalna alaykum al-ghamama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Wa idh qulna udkhulu.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Wa dhallalna alaykum al-ghamama, mun kai muku inuwa da girgije, ai satarnakum bi sahabir raqiqi, mun karbe ku da girgije mara kauri, min harri shamsi, daga zahin rana, fi attihi, lokacin da ɗimuwa ta same ku. Wa anzalna alaikum fihi al-manna, mun ka sauka muku da tsakin zuma, wassalwa, da kuma ɗiyan tsuntsaye. Yace da almanna da salwa at-taranjabi. Kuma at-taranjabi, menene taranjabi? Yace wa huwa maddatun sam'iyya, wato wani mada ne a sam'iyya, abin da hulwa mai daɗin ci, kal asali, kamar zuma, al-abyad, da fari take. Wa ɗairu sumani, shi kuma ɗairu asumani bi takhfifil mimi wal kasri. Muka ce to ku ci wannan naman tsuntsu da wannan tsakin zuma. Wannan shine abincin ku. Kun san shi in mutum ya ci nama da yawa, dama ƙa'ida ne, in ya ci nama da yawa, in yana so kai yawa har sai wani abu mai ɗan zaƙi ya kasha, to ciki ne bai rikicewa. In ya ci abu mai nama mai matsi, sai a ɗan watsa mai wani abu mai abin nan, mai zaƙi. Shi yasa kuka ga na hotel wanda suke sai da kaji, kuna gani in ka sai kaji, kaji ka sai, sai a samu wani madara sai a baka ka te, domin shi ka hana abin nan matsi ya cuta maka. To haka Allah ya yi musu wannan haɗi, ya ba su don su ci daɗi lahiya. Ya ce kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa masu daɗi waɗanda muka azurta ku. Wala tadakhiru, amma kar ku ɗiba ku aje. Abincin Allah na daga bisa aka yi shi a kawo, kullum za a riƙa kawowa, Allah bai saɓa alƙawari. Fa kafaru an ni'ima, sai sun ka kafirce wa ni'ima. Waddakharu, sai sun ka aje abincin. Shi kenan, fa qudiya anhum, sai an ka yanke shi. In Allah ya ce kakka yi abu, sai ka yi, yana iya zama sanadiyar gushewar ni'imarka. Wannan Abincin da aka yi musu da bisa aka yi shi a kawo, mala'iku su ɗauko su kawo, aka ce amma ku ci, in kun ka ci sai a ɗauki. An ka ce kan kowa ya ɗiba ya aje gida ne. To sai sun ka ce wa ka hana su ga abu suna so, kuma abu in aka kawo shi yanzu gobe ba a kuma kawo shi gobe sai lokaci kaza. To in mutum na so da safe wa zai yi tun da na maraice bayan la'asar aka kawo shi. Sai sun ka ɗibe abinsu sun ka aje wata hannu sai an ka yanke shi gare sun ka ɗiba sun ka aje da la'asar ta yi sai sun ka gaba kawo shi ke. Sabo yana yanke ni'imar Allah. Sabo yana yanke ni'imar Allah. Innal abda la yuhramu rizqa bidhanbi yusibu wa bi riwayatin bidhanbi yudhnibu. Lalle bawa yakan yi sabo. Innal abda la yuhramu rizqa, lalle bawa ana haramta mai arziki bidhanbi yudhnibu, saboda zunubin da ya aikata. Idan mutum yana aikata sabo babu tuba, to yana zama sanadiyyar ni'imar da Allah ya mai ta gushe. Saboda haka ku yawaita tuba da istighfari, shi yasa kuka ganin Qur'ani na ta wada tuba. Amma shi mutum ka'ida mai sabo na. Summiyal insanu insanan li kathrati nisyanihi. Dama an ce wa mutum mutum, an ce wa mutum insu saboda yawan nisyanu, mantuwa ta yi. To so ake kai ku ka yawaita istighfari, amma kuna saba mai ba ku ba shi hankuri. Ko kai aka tawa sabo, yaron da bai yi ma kullum ya ta biwa yana takin kawo kai ba ka hankuri, wata rana tikin shi ka gari. To kuna ta yi mai laihi, ku yi ta istighfari, ku yi ta istighfari, haka ake ta yi. Ana yi, ana ba shi hankuri, ana yi, ana ba shi hankuri, to sai shi hankuri. Amma ana mai abu kuma a ce ba a ba shi hankuri kuma yana iya ramawa, to Allah fa yana fushi. Wa ghadiba Allahu alaihi, yayi hushi a kansu. To in yayi hushi ba, matsala ta samu. Duk wanda Allah ya hushi da shi, matsala ta samu. Suka ɗiba sun ka aji, babu tuba, babu istighfari. Allah ya ce shikenan, wa ma zalamuna bi zalika, ba su zalunce mu da wannan, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, sai dai kawunan sun ka kasance suna zalunta. Li'anna wa balahu alaihim, dan musibar sabon su kansu za ta dawo. Allah ya kare. Wadhkur, ka ambata, idh qulna lahum, lokacin da muka ce musu, ba'da khurujihim min at-tihi, bayan sun hito daga ɗimuwa, udkhulu hadhihi al-qarya, ku shiga wacce alƙarya, Baitul Maqdis, aw Ariha, ko ku shiga alƙarya Ariha. Akwai kaya cikin alƙarya, komai kuka so akwai shi. Fakulu minha, ku ci daga cikin alƙarya, haisu shi'tum, duk inda kuka so ku je ku ɗibi kaya, ragadan, wadataccen kaya, ai wasi'an, wadatacce, la hajara fihi, babu hanawa gare shi. Duk inda kuka so ku je ku ci kayan daɗi, aljanna, abin da na Baitul Maqdisi ko Ariha, Baitul Maqdis ko Ariha, duk inda kuka so ku ci kayan daɗi, babu hani, an halitta muku. Wadkhulul baba, amma in za ku shiga ta bakin kowa, ku shiga da sujuda, babaha, kowa garin sujada. Da za su shiga kamar kowa haka, sai an yanke kowa tsakiya. Duk wanda zai shiga, saboda Allah ya san taurin kansu, duk wanda zai shiga sai ya duka. Don in an ka ce su yi sujuda haka, su yi duka haka, in za su shiga ba su yi. Sai ya ce to a gunce kowa kwato, sai ya duka. Suna zuwa sai babban sai ya ce kai, wallahi ba wanda ya san duka, babu wanda ya sai mai sujuda, wallahi ba mai kai, duk ku yi zaune. Sai babban sai ya zaune, sai ya kama haka ya ce wallahi babu duka, duk ku yi zaune. Ku ji wannan taurin kai. Ku da kun ka dibi, kun ka samu matsala, an yi sheku, an ce ku to ga inda kayan daɗi yake, ko wallahi ba su duka. Ai wai dubara ta yi musu da ya ce a duka haka, wai kai sai da haka fa, to wallahi ba su duka. Babban sa dai yayi zaune ya ce to duk ku zanna, sai suka kama shan kiɗi haka har sun ka shiga alƙarya. An ce musu wadkhulul baba sujjada, ku shiga kowa nan kuna sujuda, munhanina, wato kuna gurhanawa. Kuma in kun shiga alƙarya, wa qulu, ku ce mas'alatana hinta, abin da an matsalar mu a gafarta mu, ai an tuhadda anna khadayana, a karkare mana zunubanmu. To in kun ka faɗi haka kawai, Allah ya ce ku shiga alƙarya, kun yi laifi, amma ku shiga alƙarya.
Sannan ku shiga, ku duka haka ku wuce, ku shiga cikin alƙaryata. Da kun shiga ku ce abin da muka so kawai a gafarta mana. Sun ka ce wallahi ba mu. Sun ka yi zaune dai, sun ka shiga da zaune ta ba. Da sun ka shiga ciki sai suka ce hinda. Abin nan a hidda da aka ce musu su ce hidda, sai suka ƙara nunin, suka ce hidda, a ba mu iri, a ba mu iri. Ga amma kun ga ba su so a ba su iri don su yi noma. An ce su ce a gafarta musu, istighfari kawai a gafarta musu. Allah sarki, Allah shi adda halittu ne, shi yayi bani Isra'ila. Wa bi qira'atin bil ya'i, wato abin nan a yughfar. Wa bi qira'atin ukhra bi ta'i tughfar, mabniyani lil maf'ul fihi. A tughfar lakum khataaya, a gafarta muku zunuban. Wa sanazidul muhsinina bi da'ati sawaba, wayanda amma suke kyautata za mu ƙara masa lada ga aikin da suke aikatawa. Da albarka sunayenka da sifofinka maɗaukaka, Allah ka gafarta mana, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka, ka ƙara mana ibadarka, ka ƙara mana ikhlasi, ka raba mana sabonka, ka raba mana sha'awar sabonka, ƙarami da babba. Allah ka raba mana sabonka. Saboda girmanka Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana,